بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu a daidai wannan lokaci, muna muku barka da zuwa. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna yi maka Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya da ka ba mu dama da gabatar da irin wannan shiri domin tseratar da al'umma daga cikin irin halin da take ciki. Idan dai mai bibiyar wannan shiri yana ta bibiya akan yadda muke tafiya, mun faɗi illolin zunubai da dama, kuma mun yi shirye-shirye da yadda zunubi ke shigar da mutane cikin kuncin rayuwa. Sannan kuma muka zo muka yi magana akan sabuban da ya kamata ɗan adam ya kalle su don su hana shi aikata aikin zunubi. Muna cikin gabatar muku da shirye-shirye akan cewa fa'idar barin aikata aikin zunubi, irin amfanin da ɗan adam zai ci a duniya, irin amfanin da zai samu a gobe makomarsa. Mun yi shiri waɗanda suka kai guda biyu. Mun ambaci fa'ida ta ɗaya har zuwa ta fa'ida ta 12, wanda a nan ne muka tsaya. Wanda kuma yanzu za mu ɗora ne akan fa'idar da ɗan adam zai samu bayan tubansa ga zunubi, akan namba ta 13, ko kuma abu na 13 da Allah zai bashi. Babu shakka mun ga yadda Allah zai iya kyautata rayuwar ɗan adam a lokacin da ya bar aikata aikin zunubi, da zai samu ƙarfin zuciya da ƙarfin imani da hutun jiki da buɗaɗɗen ƙirji da Allah zai bashi, da kuma amintar da shi da Allah zai yi daga dukkan tsoron wasu fasikai ko fajirai. Mataki na gaba shine namba ta 13, ƙillatul hammi wal ghammi wal huzun. Waɗannan abubuwa guda uku da aka ce fa'ida ce daga ciki wanda Allah zai yi maka dan ka tuba daga aikata mummunan laifuffuka da kake aikatawa, sai ka dawo zuwa ga Allah. Kuma wanda dawowarka ga Allah ɗin nan da barin waɗancan munanan ayyuka su ne tafarkin tsira a wajenka. To Allah ya ce idan kai waɗannan abubuwa, zan karanta maka baƙin ciki, kuma zan karanta takaici tare da kai, kuma zan karanta maka damuwa. To waɗannan abubuwa guda uku su suke jawo hawan jini a rayuwar mutum. Idan mutum ya samu baƙin ciki kuma ya ƙiya mai da al'amarinsa ga Allah, kuma Allah ya ƙiya hutar da shi, to daga nan takaici zai same shi. To kuma daga nan babu shakka abin da zai biyo baya shi ne samun lalacewar wani ɓangare ko rashin lafiya a ciki. Mala ya ce za ka samu ƙillatul hammi, zan karanta maka damuwa, shine wani irin baƙin ciki, wato wata irin damuwa. Zan kuma cire wani abu na gam, shine abun da idan ya yi yawa ya yi yawa har ƙasusuwan haƙarƙari yake shiga, sai ka ji tunanin har yana fitar maka da ciwon haƙarƙari, daga nan ciwon kai, daga nan kuma zuciya sai ta kasa famfa abin da ya kamata ta famfa saboda tsabar ka shiga wani. Hakanan yawan baƙin ciki da takaici ka sa abu kai ta tunani. To Allah ya ce, Mala yake cewa zan karanta maka wannan abun saboda tuba da kai daga zunubai, zan karanta baƙin ciki. Yanzu abin da zai baka mamaki shine, kila in ka kalli wani ya sha ƙwaya sai ka yi tsammanin bai damu ba. Yana nan, ƙwayar ba za ta masa maganin damuwar ba. Sau nawa ne za ka ga mutum mashayi ne ya sha, amma duk inda ya gamu da mutumin kirki cewa yake kai mun addu'a. Ya san takaicin da yake ciki. Don haka giya ba ta maganin damuwa, sai dai ta kawo damuwa. Kuma ƙwaya ba ta maganin damuwa, sai dai ta kawo damuwa. Na fara jin wasu 'yan mata suna cewa idan sun sha sai su rinka jin farin ciki. To ki jira, baƙin ciki yana zuwa. Billahi lazi baƙin ciki zai zo. Dole ki zamanto fi hammin wa gammin wa huzunin. Dole za ki zamanto cikin baƙin ciki da takaici da damuwa, duk sai Allah ya dawo miki da su.
Ƙwaya ba za ta iya ɗorewa da ke ba, babu abin da zai faranta miki rai sai Allah. Da ɗan adam zai dawo ya bi Allah ya tuba daga wannan aikata aikin, to shikenan. Kuma idan ma ka sha ka ji wani daɗi misali, to daɗin fa na ƙwayar tana aiki ne a jikinka, wanda kuma idan ta tsaya awa 1, awa 2, to komai naka zai sake dawowa gidan jiya. To ka tuban mu Allah sai ya baka na dindindin, ya cire maka baƙin ciki, ya cire maka damuwa, ya cire maka kuncin rayuwa, ya cire maka wancan batakaici ɗin da kake ciki. Tuba ga Allah yana sa ɗan adam ya samu fa'idar Allah ya karanta masa damuwa, ya karanta takaici, ya karanta baƙin ciki tattare da shi, sai ya ba shi sauƙi a cikin harkar rayuwa. Abu na 14 da ɗan adam idan ya daida aikata aikin zunubi Allah zai yi masa, ita ce izzun nafsi an ihtimali zulli. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi ɗaukakar rai, wato wata rai mabuwayiya daga barin ɗaukan ƙasƙanci. Saboda ai mai zunubi shi yake samun ƙasƙanci a wajen al'umma, ya samu ƙasƙanci a gurin Allah, ya samu ƙasƙanci a gurin dukkan bayin Allah. Amma mutumin da ya zamanto mumini salihi nagartacce, wallahi tallahi ɗaukaka yake samu. Zai yi abubuwansa kansa tsaye ba tare da damuwa ba. Amma ka ga mashayi wanda ya zamanto ɗan iska tacacce mai yin abubuwan da ba su da kyau, amma shi ƙasƙantacce ne a idon mutane, kuma bai da karamci, bai da kima, bai da muru'a, bai da mutunci. Haka dai zai yi ta rayuwa cikin ƙasƙanci. Ashe babu abin da ke ba ma ɗan adam ɗaukaka da samun girman daraja kamar tubansa. Shi sa Allah ya keɓance wasu abubuwa bayan ya zaɓi kansa akan wannan. Ya ce walillahi al'izza, buwaya ta Allah ce, wali rasulihi, kuma buwaya ta manzan Allah ce, walil mu'mini ne, ya ce buwayar kuma ina ba da ita ga masu mu'minai. Izzun nafsu shine zaka zamanto ma'ana mai ji da kansa amma ba na alfahari ba, wanda ba zai ɗauki ƙasƙanci ba, ba zai wulaƙantu ba, ba zai tozarta kansa ba dan abun duniya, ba za kuma ka iya ci masa mutunci ba dan duniyarka da kake da ita. Riƙe kuɗinka, yana nan ya riƙe ubangijinsa. In ma bai yi gida ba, in ma bai ci naman da kake ci ba, in ma bai hawa motar da kake hawa ba, yana nan yana ji da ubangijinsa kuma yana bin Allah. Don haka ba zai kaskantar da kansa a gaban fajirin mutum fasiki don yana da wani abun duniya ba. Wannan ya samu ɗaukaka ta Ubangiji. To duk wanda ya zamanto yana yawan tuba daga aikata aikin zunubai, to zai samu wannan girma ɗin a ransa. Allah ba zai bar shi ta ɗaukan ƙasƙanci ka rinka wulaƙantar da shi don ya zo neman wani abu a gunka ba. Allah ba zai bari ba. Abu na 15 shine saunu nurul qalbi an tutfi'uhu zulmatul ma'asiya. Wato abu na 15 da in ka tuba daga zunubi Allah zai maka kyauta irin ta wannan fa'idar, shine Allah zai tsare maka hasken imaninka da ke cikin zuciya, wanda da abin da ya sa aka shafe hasken shine duhun zunubai da kake aikatawa. Wani hadisi da manzon Allah yake siffanta zuciyar ɗan adam, yake cewa ita zuciya Allah ya halitte ta ne fara ƙal. Saboda haka daga lokacin da kai zunubi sai ya zama kamar ka ɗiga farin tawada ne a baƙar tawada ne akan farar takarda. Idan ka sake ɗebowa ka zuba, idan ka sake ɗebowa ka zuba, sai ya ta faɗi har sai ya mamaye wannan takardar. Daga ƙarshe takardar da da take fara sal sai ta dawo baƙa ƙirin. To shi yasa idan mutum ya tuba daga zunubi, fa'idar da zai samu shine sai Allah ya kawo wannan hasken ya mai da zuciyar fara ƙal sal, fara sal, sai ya zamanto babu abin da yake ɓuɓɓugowa daga cikinta sai hasken imani, sai hasken ayyuka nagartattu, saboda ya tuba daga waɗancan aikata aikin zunubai. Amma duk wanda ya ci gaba da aikin aikata aikin zunubai, to wannan ɗigon bakin tawadar haka yake ɗiguwa, yana faɗi, yana faɗi har sai ya mamaye zuciyar, sai ya zamanto cikin waɗanda Allah yake faɗin kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun.
Ba haka ba, in ji Allah, ya yi tsatsa a cikin zukatansu abin da suka zamanto suna aikatawa na zunubai saboda rashin tuba. Shine sai ya yi tsatsa ya lalatar da zuciyar. Kasan kuma dama idan ƙarfe ya nutse a cikin ƙasa yana samun ruwa, to tsatsa yake yi. Kafin ka ankara, to shikenan zai lalata wannan ƙarfen. Za ka zo ka nemi ƙarfen ka rasa, sai ya zamanto duk shi ma ya zamanto tsatsa, ya rududduge. Haka zunubi yake ma zuciya, ka kwatanta shi da waccar tsatsar da take samun ƙarfe. Shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce makanta a idanu ba ta da illa, amma makanta a zuciya ita ce illa. Wa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Saboda haka shi yasa idan zuciya suka makance, to dan adam gara dabba da shi. Domin a wani nassin yana cewa ula'ika kal an'am, waɗannan kamar dabbobi suke, bal hum adal, ba ma haka ba, sun fi dabbobin ɓacewa. Shi rago duk inda ya girma ya ƙoshi ya kai wani abu, za a so a yi layya da shi ko a yi suna ko a yanka shi a yi sadaka. Amma shi kuma alade duk inda ya girma ba a ƙaunarsa a musulunci. To haka zuciyar take, duk inda ka kai da kyan jiki, duk inda ka kai da ƙoshi, duk inda ka da kai kayi teɓa, amma haramun kake ci da munanan ayyuka, to baka da wani amfani. Sawa'un mahayahum wa mamatuhum, duk ɗaya ne, ko ka mutu ko ka rayu, wannan zuciyar ba ta da wani amfani. Duk inda ka kai da rama amma zuciyarka akwai imani, duk inda ka kai da talauci amma zuciyarka akwai imani, duk inda ka kai da kuncin rayuwar kakanika yi amma zuciyarka tana da imani, to haskenta yana nan a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Domin Allah ya kwaranye wancan duhun saɓon, ya sa duhun imani, ai ya sa hasken imani a cikin zuciya. Abu na 16 da zai samu mutumin da ya bar aikata aikin zunubi saboda gudumawa da fa'ida da Allah yake ba da wa waɗanda suka tuba, taysirur rizqi alaihi min haisu la yahtasib. Allah zai sauƙaƙa arziki a gare shi, kuma Allah ɗin zai kawo masa arzikin ta inda baya tsammani. Nassin Ƙur'ani ya gaskata haka kuma ya faɗi haka. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya masa mafita. Wa yarzuquhu min haisu la yahtasib, kuma Allah zai azurta shi ta inda bai tsammani. Allahu akbar. Ashe kenan jama'a, abi Allah ma shine hanyar samun arziki. Kuma Ƙur'ani ya faɗa, yana cewa walau amana ahlul qura, da mutanen alƙariya za su yi imani, la fatahna alaihim barakatin, da mun buɗe musu albarka a kansu, walakin kazzabu. Walau amana ahlul qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Ubangiji ya ce da mutanen alƙariya za su yi imani, wato kuma su ji tsoron Allah, su tsare dokokinmu, su tuba daga laifin da suke aikata mana, la fatahna alaihim barakatin, wallahi da mun buɗe musu albarka sama da ƙasa. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yi da za su tuba su koma gare ni, la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, da za su ci abinci daga sama kuma da za su ci daga ƙarƙashin ƙasa. Shine zan saukar musu da ruwan sama da arziki daga sama, sannan ƙasa kuma za ta fitar musu da tsirrai iri daban-daban waɗanda suke da sha'awa. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yayi, wato idan da masu imani za su yi, a idan da mutane za su tuba su koma zuwa ga Allah, to babu shakka da za mu buɗe musu albarka. Wani yana nuna maka cewa duk mutanen da suka tuba suka koma ga Allah, to zan sauƙaƙa musu samun arziki, kuma za su samu arzikin ta inda ba sa tsammani. Abu na 17 da Allah ya ce zai yi ma masu tuba idan suka tuba shine tashilu ta'ati alaihi, za su samu sauƙin yi ma Allah da'a. Wato saboda ka tuba ga Allah, sai Allah ya sauƙaƙa maka duk ayyukan ibada. Ka sai yanzu sallar asuba wanda baya sallah sai ya ce a duk daɗin baccin nan, saboda ai Allah dama ya ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ita sallah tana da nauyi, tana da girman sha'ani, sai akan waɗanda suka ji tsoron Allah, suka tuba, suka daina aikata aikin zunubi, sai in sauƙaƙa musu al'amari. A wani hadisi da aka tambayi Annabi yana cewa wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah.
Ai abu ne mai sauƙi ka bi Allah da dokokinsa akan wadda Allah ya sauƙaƙa masa. To jama'a, tuba daga zunubi yana sa Allah ya sauƙaƙa maka al'amarin addini, duk sai su zame maka da sauƙi. Wani sai ta ganin ɗawainiyar da kake yi, kai kullum masallaci, kai kullum zikirin Allah, kai kullum karatun Alƙur'ani, kai kullum sai ka zauna tsawon lokaci kana tuba, kana ta istighfari, shi yana ta ganin wannan wahala. Ayya, Annabi ya ce ai la yasirun ala man yassarahu Allah, sauƙi ne ga wanda Allah ya sauƙaƙa masa. Kullu muyassarin lima khuliq, duk wanda kaga Allah ya sauƙaƙa masa, haka nan Allah ya halicce shi da ɗabi'u irin nasa. Amma tuba tana sabbaba yin hakan, zai sa ka samu komai cikin sauƙi. Duk abin da addini ya shar'anta sai ka ji shi da sauƙi. Duk abin da Allah ya shar'anta sai ka ga zuciyarka tana da sauƙin bari, tana da sauƙin yi, tana da sauƙin hannuwa daga hani, tana da sauƙin ɗa'a daga umarnin da aka yi mata. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ga dama. Wannan ku baya samuwa ga kowa sai ga mutumin da ya samu ya sanya tuba a cikin al'amarinsa. Allah zai sauƙaƙa masa yi ma Allah ɗa'a. Duk abin da ka sani na yi ma Allah ne, to Allah zai sauƙaƙa masa. Abu na 18 wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba wa mutumin da ya zamanto ya fa'id, wato ya tuba, zai samu wannan fa'ida, shine taisirul ilmi. Allah zai sauƙaƙa masa ilmi. Dama kuma Allah ya ce fattaqullaha wa yu'allimukum, ku ji tsoron Allah sai Allah ya muku ilmi, ya ba ku ilmi. Kuma haka nan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa, ya ce duk wanda ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita. Kuma ai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, idan kun ji tsoron Allah to sai Allah ya sanya muku furqan, shay'un yufarriqu bainal haqqi wal batil wa shay'un yufarriqu bainal jahli wal ilmi. Allah sai ya ba ku abin da zai rarrabe muku tsakanin gaskiya da barna, da abin da yake ilmi ne da kuma jahilci, da abin da yake shiriya ce da kuma bata. Duk Allah sai ya sauƙaƙa maka. Saboda tsoron Allah yana sauƙaƙa ilmi, tuba ga Allah tana sa ilimi ya shiga. Sabanin yau yadda kake kallon yara suna aikata zunubi, an yi an yi da su su ci jarrabawar NECO sun kasa, an yi an yi su ci jarrabawar WAEC sun kasa. Ai ba komai ne hana su jin jarrabawar ba, zunubi ne. Saboda malaman su da suke koya musu ba su ma ba su kimar da kamata ba. Sannan yaro ne yana da girlfriend, daga fitarsu daga aji, daga zuwarsu da safe, 'yan nonunanta yake kallo da kuma bayanta, mazaunanta su yake bi. Duk inda zai kalli tsiraicin mace zai leƙa. Saboda haka ta yaya wannan ilimi zai shiga masa bayan zuciya ta yi duhu da zunubi, bayan ƙwaƙwalwa ta dishashe da zunubi, bayan basira ta cikin zuciya, ainul basira, ta samu makanta, ta samu matsala? Saboda haka in an tashi ma ya tattara 'yan littattafansa ya soka a wani katon aljihun baya, yana da babban takalmi ƙato, yana da wani wando tsukekke, ya yi shi shiƙiyanci. Ta yaya za a yi ya gane ɗaya in an tara da biyu za su zama kaza? Ba zai gane ba. Saboda haka kullum yana nan yawo yake. Ubansa kuma kullum sai ya biya masa kuɗin break, amma ba abin da yake cewa. Don haka daga ƙarshe fail zai fito, wato zai fito ne F9 kawai, babu abin da ya ci a cikin makarantar saboda zunubi. A hakan yana luwaɗi, a hakan in ya faki wata ya taɓa mamanta. Ta yaya za a yi ilimi? Ba zai samu sauƙin ilimi ba. Gaba ɗaya ƙofofin kafar zuwan ilimi duk Allah sai ya toshe su. Saboda dama abubuwa guda uku ne Allah ya sanya su zamanto kafafen ilimi. Ubangiji ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah ya ce shi ne ya fitar da ku daga cikin uwayenku ba ku san komai ba. Wa ja'ala lakumus sam'a, sai ya sanya muku ji, wal absara, ya sanya muku gani, wal af'ida, ya sanya muku kuma zukata. Waɗannan kafofi guda uku da su ake samun ilimi. Sai ka kalla, sai ka ji, sai kuma zuciya ta ɗauka. To sai Allah ya toshe zuciyar saboda zunubanka. Sai Allah ya sa jinka kuma ba maganar malami kake ji ba, ba maganar masu ilimi kake ji ba, abinda kake ji da kunnenka shine kullum kiɗa. Idanunka kuma baya kallon masu ilimi da daraja, kuma baya kallon nassoshin Ƙur'ani ko nassoshin hadisai ko na fiƙihun malamai. Ba abin da idanunka yake kalla. Abin da yake kallo idanunka shine zunubai a wayarka.
Kana kallon tsiraici, kana kallon batsa, kana kallon 'yan mata suna rawa, ba abin da idonka yake kalla. Saboda haka idanu ba zai kalli ilimi ba, zuciya ba za ta tuno ilimi ba, sannan kuma jinka baya jin Alkur'ani, baya jin abin da ake kira ilimi. Saboda haka a wannan gurin ba za ka samu sauƙi ba. Sannan ga zunubai da kake aikatawa. Babbar fa'ida idan ɗan adam ya tuba shine Allah ya masa taisirul ilmi, sai ya sauƙaƙa masa ilimi. Waɗannan abubuwa suna bayyane a cikin littattafai, ana kallon su. Duk wanda yake son ya samu ilimi to ya tsare dokokin Allah, saboda Ubangiji ya ce fattaqullaha wa yu'allimukum. Abu na 19 wanda kuma Allah zai yi maka shi na fa'ida idan ka bar aikata aikin zunubi, falalar da take ciki da fa'idar da zaka samu shine as-sana'ul hasan minan nas. Zaka samu kyakkyawan yabo daga wajen Allah. Duk mutumin da ya tuba daga zunubai, wallahi duk bayin Allah sai sun masa jinjina kuma sai sun masa kirari. Muna tuna wani hadisin Annabi da yake cewa Allah yana farin ciki sama da mutumin da ya yi tafiya da dabbarsa da guzurinsa, ya sauka gindin wata bishiya saboda gajiya da ishirwa da suka dame shi, yana zama sai bacci ya kwashe shi, sai raƙuminsa ya tafi, sai ya farka ya rasa raƙumin, ya yi yawo, ya yi yawo, ya yi yawo, bai samu raƙumin ba. Saboda haka ga ishirwa ga yunwa, ya dawo gindin bishiya ya kwanta yana tunanin zai mutu. Ko can da ya farka sai ya ga raƙumin yana tsaye a kansa da abincinsa da abin shansa da komai. Manzon Allah ya ce saboda farin ciki da ya tashi gode ma Allah, ya ce na gode ma Allah, wato ya ce ya gode ma Allah shine ubangijin Allah, Allah kuma bawansa ne. Saboda tsabar farin ciki harshensa ya yi faɗi abin da ba shi yake son ya faɗa ba. Wannan farin ciki ne ya sa shi haka. Annabi ya ce Allah yana farin ciki da bawansa wanda ya tuba ya koma gare shi sama da wannan mutumin. To ka san kuwa wanda Allah ya farin ciki da shi zai samu kyakkyawan yabo da kirari da jinjina daga wajen Ubangiji da ɗaukaka da karramawa. Idan ku Allah ya so ka ya karrama ka kamar yadda muka faɗi a shirin baya, to zai sa dukkan mutane ne su so ka akan wannan al'amarin. Saboda haka za ka samu kyakkyawan yabo daga wajen mutane. Ba kai za ka nemi yabon ba, su mutane ne dole saboda salihancinka da aikinka na gari za su yi ta yabawa, za kuma su yi ta maka addu'o'i. Amma dukkan mutumin da ya damu al'umma a cikin al'umma bai da aiki sai jawo mata musifa. Misali, ɗa ne ka haife shi a anguwa, duk ɗan mutane da ya gani sai ya doka, to kai karan kanka sai ya jawo maka musifa da tsana a cikin anguwar. Sannan in ya ga kayan wani zai sace, sannan in ya ga zakara zai kama, kajin mutane yana sacewa, 'ya'yan agwagin mutane yake sacewa, shi ɓarawon yaro ne. Ba za ka zamanto wannan ba sa'an nan mutane su yi maka yabo. In Allah zai ɗora maka wani rashin lafiya da irin wannan halin, sai an samu masu murna. A ce yanzu kan mun ga kajin mutane fa suna yawo, ni kam yaron nan da yake ta satar kajin mutane yana ina ne? Sai a ce a yana nan a kwance a asibiti, ai ba shi da lafiya. To wani cewa zai Allah ya ƙara, ba cewa zai Allah ya sauke ba. Saboda ba za ka samu yabo da jinjina a wajen al'umma ba. Duk mutumin da ke cutar al'umma ba zai taɓa samun addu'ar alheri ba daga al'ummar, sai dai waɗanda suka yi ƙoƙari su yi shiru, waɗanda kuma suka kasa ƙoƙari suka kasa haƙuri, to su fito su bayyana irin cutar da ake musu saboda ka cuce su. Don haka mutumin da ya tuba daga zunubai, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sa yabo da jinjina da kirari daga wajen mutane za su rinƙa yi masa. Wala mun ji wani ya tuba, sai a ce Allah ya masa albarka, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya shiryar da shi. Abu na 20 da za ka samu daga cikin fa'idar tuba daga zunubai shine kasratu du'a ilahu, zai samu yawan addu'a. Dan haka shi yasa za ka ga idan mutum ya zo ya musulunta misali, to an dinga masa fatan alheri da addu'o'i. Saboda haka duk inda ka samu abun alheri, to mutane sun dinga yi ma addu'a. Kuma haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake son ka, yake maka kai. Daga ƙarshe ma ai mala'iku Allah yake sawa su rinka nema maka gafara, suna maka addu'a. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa allazina yahmiluna al'arsha, waɗanda suke ɗauke da al'arshi su ne mala'iku.
Wa yastaghfiruna lillazina tabu. Allahu akbar. Suna nema ma waɗanda suka tuba gafara. Kaga mala'ika ne da girmansa da darajarsa, wanda baya saba ma Allah sai ibada yake, shi yake kai sunanka wajen Ubangiji, a maka kaza, a maka kaza, a yafe maka, a yi maka gafara, saboda ka tuba daga zunuban da kake aikatawa. Ya ku bayin Allah, fa'idojin suna da yawa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tanada ga waɗanda suka zamanto masu, wato masu tuba. Abu na 21 da Allah zai ba ma wanda ya tuba ya bar aikata aikin zunubi shine halawatul lati, wani zaƙi da yaktasibuha wajhahu, wato wanda zai iya samu daga zatin Ubangiji. Wal muhabbatul lati talqa lahu fi qulubin nas, wato zai rinka jin wani daɗi da zai rinka shigo masa a cikin zuciya, da kuma kwarjini da zai rinka gamuwa da shi. Allah sai ya ɗauki kwarjinin sa ya rinka sawa a cikin zukatan mutane. Wato haka Allah yake, idan ka tuba daga zunubai, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai sanya maka wani jin daɗi, wani zaƙin rayuwa ta farin ciki, babu kunci a cikinta. Sa'an nan kuma Allah sai ya ɗauki wani kwarjini sai ya jefa a cikin zuciyarka, ya sai ya jefa wa zukatan mutane su rinka ganin ka da kwarjini, kai ba mutumin wasa ba ne, kai babban mutum ne. Haka Allah yake wa mutane saboda sun tuba daga zunubai. Ana nuna mana lokaci yana karatowa, don haka dole za mu ajiye wannan darasin, sai kuma darasi na gaba insha Allahu za mu ɗora har yanzu a namba na 22 daga abin da ɗan adam yake samu idan ya tuba ma Allah. Wala Allah kuma shirinmu na gaba shine zai cikace zuwa ga namba ta 40 da wato bakwai insha Allahu. A gurguje za mu yi ƙoƙari mu takura su a cikin shirinmu da zai biyo baya, domin kuma mu shiga wani fagen na daban insha Allah. Yanzu kam muna katse wannan shirin, kuma muna addu'a ta musamman, ko ina addu'a ta musamman ga mahaifina wanda ya riga mu zuwa gidan gaskiya. Allah Ubangiji ka gafarta mu, wanda duk yake ƙaunar mu ya ce amin. Ubangiji Allah ka gafarta wa mahaifina, Allah ka sanya aljanna, Allah ka sa aljanna ce makoma. Ubangiji ka haɗa mu da su cikin gidan aljanna. Allah ka ba wa mahaifiyata lafiya, Allah Ubangiji ka ƙara mata lafiya, Allah ka tsare masu ‘yan uwansu dukanmu da ‘yan uwanmu dukanmu cikin imani. Ubangiji ka ba mu kyakkyawar makoma, ka ba mu kyakkyawar cikawa. Sai shiri na gaba insha Allah za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.